ألم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Lahadi, daren 11 ga watan Safar, watan biyu, hijira 1445, wanda ya dace da daren 27 ga watan Augustus, watan 8, miladiya 2023. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci namu, babban masallacin Juma'a, ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, A cikin wannan gari namu mai yawan albarka, garin da muke matukan ƙauna, garin Lau, garin jagoranmu, garin Sheikh Abdullahi Bala Lau. Kuma kamar yadda aka sani ko bayanai suka gabata, wannan wa'azi da aka shirya, a shugabannin Northern Zone na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna su suka shirya wannan wa'azi. Dama lokaci-lokaci akan yi haka. Saboda haka mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan dama da muka samu. Su shugabannin zone da suka shirya wannan wa'azi da kuma wakilanmu shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan gari, na wannan ƙaramar hukuma ta Lau, da suka karɓi baƙuncin wannan wa'azi duka, muna addu'ar alheri. Allah ya musu sakayyar alheri. Allah ya sa wannan aiki a cikin mizanin kyawawan ayyukansu.
Amin.
Kuma kamar yadda muka fara wannan wa'azi har zuwa yanzu lami lafiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mu gama wannan zama, wannan majalisi na wa'azi, kowa da kowa ya koma gidansa saliman ghaniman.
Amin.
Mutanen Zing, mutanen Karim Lamido, mutanen Yorro, mutanen Ardo Kola, mutanen Jalingo, da ma mutanen Lau, kowa da kowa ya koma gidansa saliman ghaniman.
Amin.
Wazuzzuka sun gabata. Yanzu shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya tamu, reshen jihar Taraba, ya sauka, kuma kafin shi mataimakinsa Dr. Salisu Ishaka, babban limamin Juma'a na jami'ar Taraba kuma babban lecturer a jami'ar. Kafin shi sauran malamai da yawa, Dr. Salihu Barau, Dr. Kabiru Adamu Lamido Gora, da maluma da dama da suka yi wa'azuzzuka. Babu shakka waɗannan maluma namu sun yi abin da shari'a ta so su yi, saboda haka sun sauke nauyinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lada mai yawa cikin abin da suka faɗa, cikin tunatarwa da suka yi. Kurakurai da suka zo cikin bayanansu, wanda wannan dole ne da yake su ‘yan adam ne, babu kowa da ya cika 100%. Dole ana iya samun kure wurin kowa ta hanyar mantuwa, ta hanyar kusuri wasu ɓangarorin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Sun karantar da mu, sun sauke nauyinsu. Mu kuma da muka saurare su, mazanmu da matanmu, mutanen Lau da mutanen wajen Lau, haƙƙinmu shine mu yi aiki da abin da suka faɗa na gaskiya. Sun karantar da mu, mun saurari karatu ko mun yi karatu, dole mu yi aiki da shi, domin ilmi baya da wata ƙima ga wanda aka karantar da shi matuƙar bai yi aiki ba. Mal ilmu illa al'amalu bihi. Bayan wannan, abin da nake so na yi bayani kansa cikin 'yan mintoci da za mu yi a nan insha Allah, shine a matsayinmu na mukallafai baligai, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu biyayya gare shi, lazimtar umarninsa da lazimtar haninsa, shine kowa daga cikinmu ya bi umarnin Allah, ya hannu daga dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shi iya ƙarfinsa. Kowanne ne daga cikinmu. Ɗazu malumanmu sun yi ta ishara musamman irin hali da muke ciki, kun san kuma an ce lokacin abu a yi shi. Waɗannan kwanaki da muke ciki kwanaki ne na tsanani a irin wannan zamani da muke ciki. Zamunna can can da suka wuce, wani lokaci idan aka shiga irin waɗannan kwanaki, abincin ma ba za a iya ganin sa idanu da idanu ba. Babu ma abincin, ka je kasuwa ma watakila ba za ka samu abinci ba. Duk an yi wannan a wasu zamunna da suka wuce. To mu kuma irin wannan zamani namu, lokacin da yanzu duniya ta zamanto tamkar cikin zaure guda, abubuwan sun ɗan yi sauƙi. In ka fita kasuwa za a ga abincin kan tituna, za a ga abinci ana gasa masara ana. In ka je kasuwa layin yan dawa, za ga ana sai da dawa, ana sai da masara, ana sai da shinkafa, ana sai da doya, ga kifi, ga nama. To amma dai babu shakka irin wannan yanayi da muke ciki ana cikin wahala. To wannan al'ada ce ta Allah Maɗaukakin Sarki cikin bayinsa, kuma cikin kowace al'umma. Al'ummar nan ta zamanto musulma ce mumina, ko al'ummar ta zamanto akasin haka, ta zamanto kafira ko munafuka. Duka Allah Maɗaukakin Sarki yakan kawo wannan jarraba lokaci-lokaci domin ya nuna wa bayinsa kasawarsu, ya nuna musu cewa shi ya isa, amma waninsa bai isa ba. Dole za a samu wani lokaci da zai ji cewa ya kasa, yana buƙatar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi. Saboda haka wannan jaraba ce, ayoyi ne da dama suka zo da wannan bayani, hadisai da dama ne suka zo da wannan bayani. Abinda nake so ko nake nufi da kowa ya bauta wa Allah, ya lazimci umarni da hani a nan, musamman kuma a yanayi da muke ciki, shine shugabanni su tsare haƙoƙinsu, su ma talakawa su tsare haƙoƙinsu. Amma kowane lokaci a irin wannan yanayi akan fara wa shugabanni magana ne. Akwai ayoyi guda biyu cikin Suratun Nisa. Ɗaya ayar ta yi bayani ne kan haƙoƙin da ke kan shugabanni masu mulki, jagorori. Wannan aya tana kawo ƙarshe kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo bayanin haƙƙi da ke kan talakawa kuma waɗanda suke ƙarƙashin shugabanni. Allah ramma, cikin Suratun Nisa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Na'am.
إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Ya ayyuhal
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na'am. Ayar farko, kamar da kuka ce, tana bayani ne ko kuma tana jan hankalin shugabanni ne masu mulki. Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
Allah na umurtan ku da kuma yi da amanoni zuwa ga ma'abutansu. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bihi. Ma dallan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake umurtan ku da shi, domin babu abin da yake umurtan ku da shi face alheri, face alheri gare ku da kuma duk wani da ke tare da ku. Saboda haka shugabanni su tabbatar da cewa ba su ci amanar talakawansu ba, kama daga shugaban ƙasa har zuwa ministocinsa, 'yan majalisa, sanatoci, reps, a dawo jiha, gwamnoni da kuma 'yan majalisar jihohi, da ma duk wani wanda yake da wani mukami. Domin hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowanne ne daga cikin kuma akwai wani kiwo, akwai wani sashi da aka danka masa, shi zai jagoranci wannan sashin, kuma Allah maɗaukin sarki sai ya tambaye shi kan wannan jagoranci da ya danka masa. Saboda haka shugabanni su ji tsoron Allah, su yi abin da za su iya yi. Adalcin, tsantsar adalcin shugaba baya hana a samu matsala a ƙasa ko a samu matsala a duniya. A'a, kada wani ya ce don shugaba adili ne kuma shi kenan kowa sai ya yi arziki, kowa kuma sai ya ji daɗi, ko kuma duk shekaru da za a rayu sai an rayu cikin ni'ima. A'a, wannan ba ita ce sunnar Allah Maɗaukakin Sarki cikin bayinsa ba. Kuna sane da cewa a cikin tarihin Musulunci akwai abin da ake kira Amul Ramada. Amul Ramada wata shekara ce da aka yi fama da yunwa da tsananin bala'i, babu abinci, babu kuɗi a Madina, aka yi ta shan wahala. Kuma kun san a zamanin wa? A zamanin wato khalifa da ya shahara da adalci, zamanin Sayyidina Umar, hijira shekara 18.
Tabbas.
Wato Sayyidina Umar ya fara khilafa, ya yi shekara 5 da wasu 'yan watanni, aka shiga abin da ake kira Amul Ramada. Amul Ramada ta zo ba don saboda Umar ya zamanto azzalumi ba ne, a'a, kamar da muka ce sunna ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, lokaci lokaci ana iya samun wannan, kuma ta hanyar dalilai da dama. Kamar Amul Ramada ɗin nan, akwai kamfan ruwa da aka samu. Kamar yanzu mun halin da muke ciki, ai ba wai Najeriya ba ce kaɗai, kusan yawancin ƙasashen duniya ana duka sun girgiza tun daga lokacin da ake kira maganan corona da bala'o'i dai da dama da suka yi ta tasowa. Wannan ya zamanto yana bin wannan, wannan ya zamanto yana bin wannan, abubuwan suka yi ta yawaita har a wannan zamanin kwanan nan wanda sabon jagoranci suka ce sun cire abin da ake kira wato tallafin mai, wanda daga nan kuma bala'i duk ya game Najeriya, watakila har da makwabtan Najeriya. Kuma ɗauke wannan tallafin a wurin ƙwararru kusan dole ne, ba yadda za a yi ne, an kai lokacin da dole kawai sai an ɗauke wannan tallafi. Almuhim dai, ana iya samun kai cikin tsanani ba wai don masu jagoranci azzalumai ba ne, a'a, yana daga cikin bunƙasar mulkin Allah Maɗaukakin Sarki, yana yin wannan lokaci zuwa lokaci domin ya tabbatarwa mutane ko bayinsa, dukkan bayinsa, ya tabbatar da su su gajiyayyu ne, suna bukatansa, sai in ya kawo musu tallafi, sai sun koma zuwa gare shi, sun kaskantar da kai, sun nuna ba su komai ba ne, ko su faɗa da bakinsu ko kuma ma halinsu ya nuna musu, kowa ya yadda cewa ba zai iya yin wani abu ba. Kwanakin baya ko shekarun baya mun yi ta fama da Boko Haram, inda sarakuna suke ta gudu, inda sojoji suke gudu, jami'an tsaro suke gudu, su bar wasu samari, su guje wa wasu samari da ba su ma ɗauki wani, ba su da ma wani horon soja na musamman. Wannan ana kiransa bala'i. Sojoji ne masu jiragen sama, masu makamai, amma a ce wasu yara wanda suke ba su ma da horon soja cikakke, amma su zo su kore su a gari, su ƙwace gari. Ba mun ga wannan ba? 2014 ina Johannesburg a ranar da abin nan Boko Haram suka ƙwace Mubi. In ka duba irin yadda ganin mutane, Sarkin Mubi dole ya zamanto baya Mubi. Chairman na local government, wannan na kiransa bala'i. Kowa dole ya yadda cewa kasashe ne, yana bukatan taimakon Allah, ko ya hurta da bakinsa ko body language ɗinsa ya tabbatar. Wannan daga cikin hikimomin Allah. Amma kowa inda yake tabbatar da cewa ya yi abin da ya kamata. Lokacin da aka ce kai jagora ne, ba wai an baka dama ba ne ka zalunci mutane. Iya dabarar mutum, dabarar jagora da wayewarsa, iya yadda zai yi wa talakawansa hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Saqil qaumi akhiruhum shurba." Wanda ya mallaki ruwa, ruwan nasa ne, amma shine jagora, saboda haka shi yake raba ruwan. To ya kasance shi ne zai sha ruwa daga ƙarshe, na ƙasa da shi kam sai sun sha sun ƙoshi tukunna kafin ya sha. Ku dubi irin yadda Sayyidina Umar ya yi ta'amuli da wannan lokaci da ake kiransa Amul Ramada. Sai da shi ma ya rame, ya yi baki kirin, ya rage wa kansa abin da yake ci, saboda yawancin jama'a duk suna cikin wahala. Kafin daga baya Allah ya kore ne wannan musiba, Allah ya kawo musu mafita. Saboda haka shugaba ya tabbatar da cewa ya zamanto na kirki, ya zamanto mai tausayi. Hadisi ya inganta cikin Sahihu Muslim, hadisin Nana Aisha tana cewa, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi baiti hadha." Na ji Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa a wannan ɗaki nawa ko a wannan gida nawa, yana addu'a yana cewa, "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an." Ya Allah Ubangiji na, man waliya min amri ummati shay'an, duk wani wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, komin kankantansa, fashaqqa alaihim fashquq alai, ya tsananta musu, to ya Allah ka tsananta masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bih. Ya Allah, duk wani wanda ya jagoranci wani abu na al'ummata, komin kankantansa, sannan ya tausasa musu, ya tausaya musu, ya ji kansu ake cewa ko, ya nuna musu jin kai, farfuq bih, ya Allah ka tausaya masa, ka ji kansa, ka masa rahama. Wannan addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, kuma addu'ar Annabi karɓaɓɓiya ce. Saboda haka bunƙasar mai jagora, duk inda yake jagoranci, na ƙasa da shi su fahimci cewa shi mutumin kirki ne. Ko ba wai kai za ka faɗa ba, a'a, su ɗin ne za su faɗa ai. Su za su faɗa. Su za su faɗa. Domin wanda yake kusa da kai shine shaidarka. Idan kana son ka san wani mutumin kirki ne, ka je cikin iyalansa tukunna, wanda yake matarsa da yake suke kwana ɗaki ɗaya da 'ya'yansa da sauransu, wanda suka fi kusa da shi, ka tambaye su. Su za su ba da abin nan labarin halinsa. Saboda haka shugaba ana bukata ya yi ta yin iya ƙoƙarinsa har na ƙasa da shi su fahimci cewa shi mutumin kirki ne. To a wannan lokaci zai zamanto mutumin kirki insha Allah ta'ala wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Da muka ce na ƙasa da shi, yana laƙalli mafi yawa. Don ba yadda za a yi a ce 100 bisa 100, ba zai yiwu ba, dole a samu shaiɗanu. To saboda haka shugaba wanda ya samu kansa a matsayin shugaba ya tabbatar da cewa shugabancin nan ya bauta wa Allah da wannan shugabancin. Kuma babban bautar Allah da wannan shugabancin ya zamanto ya tsare amana, ya nuna tausayi ga talakawansa na ƙasa da shi, yana iya hana kansa domin na ƙasa da shi su samu. In yayi haka, yayi abin da ya kamata. Su kuma na ƙasa da shi, babban haƙƙi da ke kansu shine su masa ɗa'a cikin iyakokin Allah Maɗaukakin Sarki. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Kusa irin wannan yanayi za a yi ta samun wasu wanda za su riƙa sake magana.
Sai ta sake magana haka. Wasu maganganun ma suna rena su, alhali maganganu ne masu zafi a idanun shari'a, suna iya kasancewa sanadin shigan mai yin su cikin wuta, iyazan billah. Yanzu cikin halin da ake cikin nan, wani zai iya ce maka ai malamai ne masu ka jawo. Wani zai ce maka shi kuma a duniyar nan ba wanda ya raina sai malamai mujtahidai masu karantar da Alkurani da hadisi, su ne abokan gabansa. Zai ce malamai ne suka jawo mana. Ha, malamai ne suka yi wa'azi suke yi. Idan wata matsala ta taso, su mujtahidai ne, ijtihadi za su yi da umarnin shari'a, sa'annan su faɗi abin da ijtihadin su ya kai su zuwa gare shi. Ma'anar ijtihadi, rashin son zuciya, yin abin da yake shine daidai, ko da duniya za ta yi fushi da kai, ko da kuma duk duniya za ta yi farin ciki da kai, domin ba duniya kake dubawa ba, shari'ar Allah kake dubawa. Malamin ya zo wa'azi zai ce a yi aure domin Allah ya umarni da aure. Ai idan malami ya yi wa'azi ko ya ja ayoyi ko ya ja hadisai da suke ba da umarnin a yi aure, idan wani ya yi aure ya kasa tsare haƙoƙin auren, ai ba daidai bane ka dawo ka rika cewa ai malamai sun wahal da mu, malamai ne suka yi wa'azi har wane zai auri wance ya ci mutuncinta. In ka zagi malamai a nan, kai daidai ba? Kai daidai ba. Ai su malamai shari'a suka bi. Haka nan ko da harkar zaɓe ne ko wani abu, duk ba wani abin da yake waje da shari'a. Akwai wasu jahilai da suke cewa ko siyasa ba ta abin nan, ita ba abin da mutum ya ga dama yake yi, ba bautan Allah ciki, wanda wannan harka ce ta jahilci. Idan harkar zaɓe ya zo ko wani abu mai kama da haka, malamai ba za su yi shiru ba. Idan suka yi ijtihadi, suka dubi shari'a, suka ce ga shawarar da suke bayarwa ko ga abin da ya kamata a yi, idan sun ba da wannan shawarar, da za a kaddara za a bi wannan shawarar, saboda dalilin bin wannan shawarar wani ya zama shugaban ƙasa ko wani ya zama gwamna, idan gwamnan ko shugaban ƙasan suka saba ƙa'ida, ba za a ce malamai da suka yi laifi ba. A'a, su malamai sun riga sun gama aikinsu. Haramun ne wani ya dawo ya ce ai malamai su suka jawo mana. To saboda haka wannan nukta tana da kyau, domin kada musulmi ya ta hurta maganganu, maganganun da suna iya kai shi wuta, shi yana ganin watakila wani abu ne abin sauƙi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ba za mu tsawaita ba saboda insha Allah mun tashi daga nan, ina ga mafi yawan mu ne mutanen Jalingo, na san za mu riga mun tsara za mu koma gida insha Allah yanzu. Saboda haka wa'azuzzuka da suka gabata a nan, muna fata su amfanar da mu, ko muna godiya da irin yadda mutanen Lau, shugabanninmu na Lau, yadda suka karɓi bakuncinmu. Allah ya saka musu da alheri. Muna gode wa mutanen Lau, mazansu da matansu. Imam Sa'ad, wadda saboda rashin lafiyansa bai samu halartar wannan wa'azi ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi sauƙi. Duk wani mara lafiya a wannan gari, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi sauƙi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka taimake mu, ka komar da kowa a gidansa lafiya. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.